Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Alawiya Ismail a cikin shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake zuwar muku a duk mako daga nan tashar Tozali TV idan ku a ko'ina da take nan babban birnin tarayya da take nan Abuja. Masu kallo, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bar mu ɗan numfasa, idan muka dawo kuma shirin namu na Labarina sai ya ɗora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar da kuka sani da shirin Labarina shiri ne da aka ƙirƙiro shi domin masu kallo, kuma shiri ne da yake taɓo labarai mabambanta na mutane daban-daban a faɗin ƙasar nan, wanda a lokuta yakan taɓo rayuwar al'umma, ɓangaren auratayya, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren soyayya da ma dai sauran wasu ƙalubale na rayuwa. Wannan shiri na Labarina shiri ne da akan turo mana saƙon karta kwana a lambar mu wayar mu 09086043838, 09086043838. Sannan kuma sai shafukanmu na sada zumunta: a Facebook za ku sami a Tozali Magazine, a Instagram za ku sami a Tozali TV, a TikTok za ku sami a Tozali Magazine. Masu kallo, yanzu kuma a cikin shirin namu za ku ji wani labari muke ɗauke da shi a wannan mako. Assalamu alaikum shirin Labarina, ina bibiyan wannan shirin naku na Labarina kuma yana ƙayatar da ni, sannan ina bibiyar tashar Tozali TV. Sunana Khadija Yusuf daga jihar Kano, na kasance ni 'yar jami'a ce, kuma ni na kasance ina da jiki, amma kuma ya kasance ina da son cin abinci sosai da sosai. Ko kullum ta rana wayewar gari zan bar gidanmu ƙarfe 7:30 a sunan na tafi makaranta, na yi karatu a Jami'ar Bayero. A group ɗinmu mu huɗu ne, ina da ƙawayena mu uku, sannan in za mu je cin abinci ni nake ɗaukan nauyin ƙawayena. Bana iya saiwa kaina riga, takalmi, jaka, hand out, amma kuma duk wani kuɗi na a ciki yake tafiya. Sannan wa'innan kuɗi da nake samu ba wai iyayena ne suke bani ba, kuma ba wata sana'a nake yi ba. Duk kuɗin da na samu daga hannun samari da na dogara da su nake samu. Za mu fito daga makaranta, za mu fito daga gidajen iyayenmu, za mu yi haɗaka, mukan haɗu a BUK Old Site. Ko da ɗaya daga cikinmu bata fito ba, sai mun zauna mun jira fitowarta kafin mu tattara mu tafi. Za mu haɗu a Old Site, daga nan sai mu tafi BUK New Site. Rayuwarmu ta kasance ta sharholiya. Kafin mu shiga aji sai mun je mun ci abinci, idan muka dawo sai mun je mun ci abinci, in muka fito daga lectures ɗaya da yamma ma sai mun je mun ci abinci. Sannan wani zubin mukan ƙi attending lecture ɗinmu mu tafi ɗan bare wajajen samarinmu ko kuma ƙawayenmu. Wani zubin ma za mu shiga cikin gari mu tafi ɗakunan otal ko wani yawo daban. A haka dai rayuwa ta ci gaba, muka zo shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, har muka zo shekara ta uku. A lokacin ne fa labari ya sha bamban, inda wasu daga cikin ƙawayenmu suka yi karatun ta natsu suka janye suka bar wannan rayuwa, wasu kuma suka ci gaba da rayuwa da ni, ya kasance mu biyu ne. To a haka dai na samu matsaloli daban-daban saboda ina da carry overs da yawa. Ya kasance ma duk suka bar ni har na zo na samu matsala dai aka yi dakatar da ni don saboda sakacina ma wasu test ɗin bana yi, sannan wata jarabawar wani course ɗin ma bana rajistar shi. A haka dai ƙawayena suka bar ni gaba ɗayansu, ya kasance ma an zo an kore ni a makaranta. A lokacin da aka kore ni a makaranta ban faɗa wa kowa na gidanmu akan an kore ni ba, kullum zan tafi makaranta. Da muka gama makaranta na yi wayo, na ɗauki hotunan gama makaranta, na yi dabaru, ba wanda ya gane an kore ni. Har na zo na ce na yi spelling zan maimaita shekara ɗaya. Ana cikin wannan yanayi ne fa ɗaya daga cikin yayyena suka gano ban gama makaranta ba, an kore ni, sun samu labari a cikin gari. A haka na dawo gida, iyayena suka yi baƙin ciki matuƙa. Ya kasance na dawo gida babu karatun kuma babu mijin aure. Ina da wani saurayina da yake so na, kullum ina gidan malamai na mallakar shi. A haka dai wata rana ya kama ni a ɗakin otal, ya kama ni a hotel.
A haka ya rabu da ni, ya ce ba zai aure ni ba. Haka rayuwa dai ta ci gaba da tafiya. Yanzu da nake faɗa muku ina nan babu digiri ɗin, kuma sai yawon bin maza, don har yanzu ba na iya zama. Yanzu ma mahaifina ya rasu, kuma ta kai ga ni yanzu mahaifiyata bata isa da ni ba, yayyen nawa ma sun zuba min ido. Yanzu ni har wasu gari ma nakan je wajen neman kuɗaɗe na. To ni dai ina jan hankalin 'yan mata da in suna makaranta su mai da hankali su yi karatu, saboda ni yanzu ina so in bar rayuwar da zan bari, amma ban gama makarantar ba balle in nemi aiki in samu aikin yi. Sannan babu mijin auren, rayuwar yawo da nake kawai ita ce ta ke kwantar mini da hankali, kuma a nan nake samun nutsuwa, ba wai don ina so ba. Kuma ina neman mutane za su taya ni da addu'a Allah ya bani mijin aure in bar wannan ƙazamar rayuwar. Dan dai makaranta kan bani da rabo a wannan fannin. Da wannan nake jan hankalin 'yan mata a yi karatun ta nutsu a lokacin da mutum yake da dama, ya yi amfani da damarsa saboda gudun faɗawa kogin da na sani. To madalla masu kallo, kun ji dai labarin wannan baiwar Allah da kuma irin yadda ta feɗe biri har wutsiya ta bayyana abin da yake cikin ta, duk da ta nemi a ɓoye asalinta kuma a ɓoye sunanta yadda ba za a gane ta ba, amma dai gashi ta ambaci jami'ar da ta yi karatu da matsalar da ta shiga har aka kore ta a makaranta da sauran abubuwa. To masu kallo, da wannan labari kuma kafin mu shiga labarinmu na biyu, bari mu je mu ɗan saurari waƙa mai daɗi tare da editan mu Jamilu Saleh. Idan mun dawo kuma shirin namu sai ya ɗora.
MG Boy Recorder.
Na gode, na gode, so kin bani yayi min daɗi.
Eh mana.
Na gode, na ce na gode, so kin bani yayi min daɗi. Yayi min daɗi. Ya ki zaɓe ni, kin inganta ni, ki aure ni, kin fifita ni, a soyayya kin ririta ni, kamar yaro kike sangarta ni. Mun bar ƙauye mun koma birni, har mun waye muna niyyar aure. Mun yi aure fata na, mun yi aure shi ne fata na, mun yi aure fata na, mun yi aure shi ne fata na. Aure in ba da ke bato a bani kuɗina, domin ke kaɗai na yi wa tanadi a gidana. Zan rayu ne wa ke, ki zo ki sai ta fushina, mai ji da ke ni ne ya zauna a kusana. Ƙauna kin bani dan jin daɗina, daga ke na kulle duk ƙofofina. Ke na gani mai kunya mai daɗin suna, mai tarbiyya na dace kin hau kan gona. Ni kallo na soyayya ƙauna, mutuncin ki zan kare tawa. Mu yi aure fata na, mu yi aure shi ne fata na, mu yi aure fata na, mu yi aure shi ne fata na. Na soyayya ce ƙarfina, ke kin buɗe hanyoyina, kika gyara min sunana, kin haɗa shi da naki mafarkina, ba kya so ma a ji kukana.
Kin toshe hanyoyi na fushina, da dama kin ban a hannuna, mu yi aure shi ne fatana. Aure, mu yi aure fatana.
Masu kallon mu, da wannan kuma za mu shiga labarinmu na biyu. Labarin ya fara: sunana Tajuddin Ibrahim, ina turo da wannan saƙo daga jihar Zamfara. Na kasance yaro ɗan ƙwalisa a gidanmu, mahaifina duk abin da nake so shi yake mini. Saboda da na gama makaranta na samu damar fara karatun likita, wato MBBS. Ina cikin wannan karatu dai na haɗu da abokai waɗanda suka koya min harkar shaye-shaye. Na zo na daina wannan karatu, na daina mai da hankali, har na zo na samu matsala aka kore ni a makaranta. Daga nan damuwa ta mun yawa, kuma mahaifina ya juya min baya, ya yi fushi da ni, ya yi baƙin ciki matuƙa, ya fita a harkata, duk wani gata ya daina min. A haka wannan dai harkar shaye-shaye ta kama ni har na zo na fara kula ƙulawan unguwarmu. Haka muka fara harkar sace-sace, mu ne mu ɗauki wayar mutum, mu sace mashin ɗin mutum, mu shiga adaidaita sahu mu satar ta. Kai har ta kasance ma muka samu damar samun bindiga. A haka dai abubuwa bai yi daɗi ba. A wani zubin ma har mukan je jihar Jigawa mu je mu yi farautar mashin. A haka na dinga shiga rigingimu daban-daban, mahaifina ya je ya fitar da ni a beli na, wani zubin a biya diyya, wani zubin a haka dai. Mahaifina shi ma ƙarfinsa ya zo ya ƙare. A haka dai har wani kes na shiga, aka zo aka kai ni gidan yari, aka ci min tarar 150,000, mahaifina kuma ba shi da kuɗin da zai karɓi beli na. A haka na tafi gidan gyaran hali na yi wata 6. To a nan fa maimakon in yi gyaran hali fa sai na haɗu da wasu gaggan da ya kasance sun ma fi ni rashin ji, suka koya min halaye daban-daban. Da na fito maimakon in yi hankali sai abubuwa fa suka yi nisa. Abin da nake yi ma ya zo ya fi na da. A haka dai muka zama guggan marasa ji, inda za mu je garuruwa mu yi fashi, mu ɗauko abubuwa daban-daban. A haka ne dai a cikin wata rana dai muka je muka yi wani rashin ji inda aka samu aka kama mu, muka ɗauko wata mota kuma aka bi diddigin wannan mota aka kai mu. Wanda muka ɗauki motan shi mai muƙami ne. A haka dai aka kai mu gidan gyaran hali, aka yanke mana hukuncin shekara 2. A nan na yi zamana na shekara 2. A wannan zuwan ne na samu malami, na koyi karatun Alƙur'ani, na yi karatun ilimi sosai na addini, na koyi sana'a. Yanzu na tuba, na koma ga Allah, sannan kuma a cikin gidan gyaran hali na koyi sana'ar ɗinki. Yanzu haka da na fito na samu sana'a kuma an bani jari. Yanzu haka ina da shagona ina ɗinki. Da haka nake kira ga matasa akan cewa ko da a ce ka yi rashin ji a baya, in ka tsarkake zuciyarka kana da damar tuba kuma rayuwarka za ta gyaru. To masu kallo, kun ji labarin wannan bawan Allah da muka karanta, da fatan darasin da yake ciki da kuma jan hankali da yawa matasa ya isa gare ku. Da wannan kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma shirin namu zai ɗora.
Alhuyam makurar sanda ban wa kowa ba, ban da ke idona ba za ya kalli mata ba. Masoyiya ta kike, kullum tunani nake, san ki karuwa yake, je da ni. Yaushe ne kwana kamu da so a kalbina, ku fahimta ku zo ku ji me ke damuna. Wani abu ke mini yawo a idona, ya kamar wata yana mai yanayin ƙauna. Ko bacci in zan kwanta, a mafarki na sai na ganta. A cikin mata wannan ta bambanta. Ki bayyana mai aure, auren ƙauna da ba rabuwa. Masoyiya Je da ni, karki bar ni gimbiya. Kira in dai ba ke ce ba, ba zan amsa ba. Sako in ba naki ba ne ba, ba zan duba ba. Magana ma in ba ke ce ba, ba zan tanka ba. Ni dai kin sace ni, kin sace ni. Kwalliyar ki tana burge ni, kin burge ni. Kiran ki na amsa gani, an auna ni. San ki in cuta ne ban fatan in warke. Na yarda in rayu da ke zafin zai ɗauke. Soyayya ta saje da jini ta narke. Zo ka ji mai tambaya, so ne ya mun mamaya. Ni ba kishirwa ba ne, ni ba talauci ba ne. Ki san da ni ko ina in kin waiwaya. Ɗawisu adonki da burgewa, kin iya sa kaya. Kuma kin iya takun ƙasaita daga kanki na sa'aya. Ko kun jero ke ce a gaba, su ne baya. Daga ke an kai ƙarshen kyawu, kin musu nisa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke riskar shirin namu, muna nan a cikin shirin Labarina daga nan tashar Tozali TV tare da ni Alawiya Ismail. Masu kallo, kada ku manta ku ci gaba da bibiyar wannan shiri inda za ku iya turo mana da saƙon karta kwana a lambar waya kamar haka: 09086043838, 09086043838. Sannan kuma a shafinmu na Instagram za ku same mu a Tozali TV, a Facebook za ku same mu a Tozali Magazine, a kuma TikTok za ku same mu a Tozali Magazine. Yanzu kuma za mu karanta labarinmu na ƙarshe a cikin wannan shiri, inda da shi ne kuma za mu tattara ina mu ina mu mu yi gaba. Assalamu alaikum shirin Labarina, sunana Kairat Isyaku. Sannan kuma na turo da wannan wasiƙa daga jihar Maiduguri, wato Borno. Na kasance ni a unguwanmu ana min da kirari kaf unguwanmu babu wanda ya kai ni kyau, sannan kuma bana kula samarin unguwanmu saboda ina ganin duk wanda ya zo ba ajina ba ne. Sannan kuma mahaifiyata tana min kirari da cewa ni matar manya ce, saboda ko babu komai gaskiya ni kyakkyawa ce kuma fara kuma gashi na har gadon baya. Mahaifiyata takan yi furuci ta ce ni jari ce. A haka duk wani saurayi da ya zo wajena wanda bai kai ba bana kula shi, saboda mahaifiyata ma bata bari in kula. A haka masu kuɗi suka fara cincirindo, ina da farin jini kuma ina samun alkhairai. A haka har dai na samu wani attajiri mai kuɗi wanda da ya zo ba a fi wata 2 da haɗuwanmu ba aka ɗaura aure aka gama komai da komai. Tun da na yi aure mahaifiyata ta ɗauka zan huta, ni ma kuma na ɗauka zan huta, dangina ma sun ɗauka na je gidan hutu. Ya kai ni kantamiman gida mai rufin asiri da komai. Amma fa wannan mijin nawa tun da ya tara da ni sau ɗaya bai sake bin inda nake ba. Sannan kuma baya bani kuɗi, akwai dai abinci, akwai komai na more rayuwa, amma daga man shafawa ta ma ya ce shi ba zai iya ƙarya ba, ba zai iya siyan mai tsada ba, ai ni ma ba 'yar kowa ba ce. Sannan iyayen nawa da suke tunanin na yi auren kuɗi inda zan huta za su samu suma taimako, ya kasance baya bani komai da zan ba iyayena, sannan kuma shi ma baya kai musu komai, kuma ko da alayya ne baya musu komai. Ya kasance iyayena suke ganin ko ma ni ce muguwar bana son taimaka musu saboda suna gani na fes fes saboda akwai abinci. A haka dai muka fara samun matsala da mahaifiyata, mahaifiyata ta ce in fara mishi sata. A haka na ɗauki shawarar mahaifiyata na fara mishi bincike har na gano inda yake ajiye kuɗi. A haka na fara zarar 50,000, 100,000 baya ganewa. Har ranar da mahaifiyata ta ce in ɗauko kuɗi masu kauri, a haka na saci miliyan 1nsa. Daga nan fa matsala ta fara ya gano. A nan ya rubuta min takardar saki saki uku, kuma a wannan lokaci ina da ciki watansa 4. Aka ya kora ni gidanmu, kuma baya zuwa inda nake, kuma baya taimako na, baya turo da wani abu da zan cika in taimaka wa cikina. A haka dai cikina har ya kai ga haihuwa, na haifi ƴa mace, bai zo inda ƴan nan take ba sai ragon suna da ya aiko mana. A haka yanzu ni nake rainon wannan yarinya, Kuma baya bani komai. Mahaifiyata ta ce in maida mishi 'yar shi, amma kuma ni ina ganin gaskiya babu wanda zai raba ni da 'yata. Masu kallo, ku bani shawara, ina cikin matsala. To masu kallo, kun ji labarin mu kenan na ƙarshe na wannan baiwar Allah Khairat. Masu kallo, da tana buƙatar shawarwarinku, da fatan za ku turo saƙonninku da kuma shawarwarinku, inda idan muka zo a makon gaba za mu karanta. Da wannan kuma bari mu je mu ji waƙa ta ƙarshe a cikin shirin namu na Labarina. Idan muka dawo kuma masu kallo, sai mu sallama.
Take da lagwada. To mutuku mutuku, kai mutuku, makiɗa muna so kalangu ta bugu. Mutuku mutuku, kai mutuku, rikita musu gwamnati mun musu ku. Mutuku mutuku, kai mutuku, makiɗa muna so kalangu ta bugu. Mutuku mutuku, kai mutuku, rikita musu gwamnati mun musu ku. Sabuwar criteria. Flow isika da malaria. Nan daga arewacin Nigeria. Ofishin gwamna har gaban sakatariya, har a gaban sakatariya. Ka ji daɗin duniya. Ki ji daɗin duniya. Allah sa mu gama lafiya. So ku ji daɗin duniya.
Classic. To, duk gayan nan ba mai burge ni. Kai, number one spot ba mai tuge ni. Okay, to, ai na yi sun gani steady kaɗa rap ɗin nake like burgali. Kai, ɗan liti, VIP, babban kifi, kai, MVP. To, ai da mun taka ba TP, yanzu mu chicks ke ɗaurawa akan DP. To,
Ga amarya ga ango, ango kyakkyawa ka hango. Mun sha ado mun saka anko, ina 'yan adawa ke samu su rambo. Amarya da ango, ango kyakkyawa ga ango. An sha ado an saka anko, ina 'yan adawa ke samu su rambo. Sabuwar criteria. Flow isika da malaria. Nan daga arewacin Nigeria. Ofishin gwamna har gaban sakatariya, har a gaban sakatariya. Ka ji daɗin duniya. Ki ji daɗin duniya. Allah sa mu gama lafiya. So ku ji daɗin duniya. Ka ji daɗin duniya. Allah ba mu zaman lafiya. Ki ji daɗin duniya. To ku ji daɗin duniya. Yawwa.
Haba malam, maido da sautin.
Sultanin Sokoto, Ɗan Kwambo, Ɗahiru Mangal, Baba Atiku, Abba Atiku, Muhammad Abacha, Ahmad Indimi, Inuwa Baba, Muri Tafida, Isa Yola, Aminu Dogo, Jamil Jamboy, Roni Ɗankabo, Haske Abdul, Tahir Kano, Sayyau Ɗan Tata, Samad Rabiu, Abulolo, Na'ala,
Big Nas babban yaya. Sai godiya.
Madalla, da fatan kun nishaɗantu da wannan waƙa da muka saka muku. Duka-duka masu kallo, a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kada ku manta, lambar wayar da za ku turo da saƙon karta kwana ita ce 09086043838, 09086043838. Sannan kuma za ku same mu a shafukan sada zumunta. A Facebook za ku same mu a Tozali TV, a TikTok za ku same mu a Tozali Magazine, a Instagram za ku same mu a Tozali Magazine. Ni Alawi Ismail da na shirya shirin na gabatar, sai kuma Al'amin Safiyan da ya haɗa mana kyamara, sai kuma editan mu Jamil Sale da zai tace wannan shiri, nake cewa ku huta lafiya.